Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon littafin mu mai suna Babban Yaya, mallakar Fatima Aminu, wato Ummu Sadiq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na farko. Wayyo anti mama, wayyo anti mama na, wayyo anti mama na, za a kashe miki ne, dan Allah babban yaya ka yi haƙuri. Belt ɗin hannun shi ya ƙara naɗawa yana ɗagawa sama aka riƙe. Ƙanƙame ido nai amma na ji shiru. A hankali na buɗe ɗaya a kanne na ga anti mama. Sulalewa nai na miƙe ta bayanta da ƙanƙame ta na saki kukan ƙarya. Kai yanzu Habib, meye abin duka jikin Nana? Kalli yadda ka naɗa belt kamar zaka daki Sadiq ko Ashiru. Ajiyar zuciya yana lumshe kyawawan idanuwansa a kaina ya buɗe su don yana gani na ina kallon sa duk da na ɓoye kaina. Anti mama, kin san me yarinyar nan take yi a layi? Sun fata so Islamiya wai ta tsaya koyawa wasu yara rawa akan hanya. Kai babban yaya, na faɗa ina tsaida kai, ina tsaida kukan iskancin da nake na ƙarya nai kenan. A'a, ni ban ce ka gilla ba, kawai dai ka gyara zancen ka, ce DJ ake na tsaya koya musu dan ba su iya ba. Dariya ce ta kama anti mama. Amma dai ka san Nana yarinya ce ko, ai ba dukanta za ka yi ba, faɗa za ka mata. Haba anti mama, shekara 11 ne yarinya, kullum ana taɓa ta ki ce yarinya, sai yaushe za ta girma? Za ta girma mana nan gaba kaɗan. Mai da belt ɗinsa jikinsa yake ya ce, ma gani ai girman wannan ai akwai matsala ciki. Ba wata matsala, kai dai jika. Yana fita na fita na fito a bayanta. Kunne na ta kama ta murɗe. Kin gana nake yi hankali da yayanku, wata ran zai yanka miki dukan da zaki kasa bacci. Kankana ido nai nace, to anti mama na, mu je ki cire wannan uniform din, kuma in kika bari mamanku ta samu labarin abin da kika, to in shi bai dake ki ba ita za ta zane ki. Dage na rufe mata baki. Wai ki yi shiru dan Allah, kar mata jikin san kamar dangin macizai take gunji. Kama bakin tai. Nana, ina raba ki da kiwon kyalla kina akuya ta haihu. Dariya maganar ta bani, na shiga kyalkyalata. In tambaye ki anti mama, an ce ita ta haife ni, amma me yasa ba ta so na yanda kike yi? Dariya ta yi sosai. Ba san ki ne ba ta yi ba, wannan rawar kan naki ne ba ta so. Taɓa baki ne na daga kafaɗa ta. Bar ta kawai, mu je ki min wanka. Allah ya shirye ki Nana. Amin anti mama na. Rashin ji na bai tsaya a iya haka ba. Kullum sai na jawo magana an kawo karata, amma da zarar za a min hukunci sai Allah Haji Baffa ko anti mama wani ya tare. Wannan yasa ba ma shiri da mamanmu, daga harara sai rangwashi ke shiga tsakanina da ita. Ni da babban yaya kuwa bana yadda mu haɗa hanya bare sahu. Yan gidanmu muna da yawa, amma ba wai iya 'ya'yan babanmu ba, family ne mu ba babba. Su babban yaya shine babba a gidansu, sunan shi Alhaji Aminu, amma Allah ya masa rasuwa. Yaransa 13 kuma kowa na nan, amma babban yaya ne babba a maza. Kaf familin mu sai yayyinsa mata, akwai anti Hasiya, akwai anti Mubarak Mabaruka, sai anti Aisha. Kannansa mata da yawa, akwai Aziza, Maryam, Khadija, Nabila da dai sauransu. Sannan maza Hashim, Ismail, Ibrahim, su ma dai akwai wasu. Sai abban mu Alhaji Haruna, amma an fi saninsa da Baffa. Mu 10 ne yaransa, ni ce ta takwas, duk sun girme ni. Sai kanina, yayyuna biyar mata biyu maza, ɗayan shine kanina. Matan Fatima, Asma'u, Usaina, Lubabatu, Amina, Sadiq, Seni. Sauran yan ɗakin anti mama ne, Ashiru, Ruma da Abdulkarim, muna kiransa ƙarami. Kuma su masu baffa da mahaifi da mahaifiyarsu. Babansu sunansa Alhaji Abdulkarim, amma an fi saninsa da Alhaji Baffa. Mahaifiyarsa kuma Hajiya Aisha, amma muna kiranta Iyo saboda masifarta. Sun ungo shi son ungo, shi yasa take masifar ƙaunar babban yaya. Amma ta ce kaf sauran 'yan mata suke kaiwa kuɗin su dan ba ta ga suna ba wa iyayensu ba. Mijinta ya fi ta sauƙi, sai dai magana ɗaya yake baya ta biyu. Sai kannan baffan mu huɗu, su huɗu. Kawu Rabilu yaransa huɗu, biyu maza Kamis da Sadis, biyu mata Sumayya da Rukayya. Kawu Ibrahim yaransa na da yawa, ga ƙananu sosai har da na goye, amma a cikinsu akwai Kamal Abdulaziz, muna kiransa da Abdul, sai Aisha da yake masu sunan suna da yawa Umaira muke kiranta, da dai sauransu da yawa. Kawu Nuhu ɗansa ɗaya Haruna, kuma mahaifiyarsa ta rasu ta gidan, ba ita ta haife shi ba kuma bata haihu ba ita ma, sai dai tana da kirki. Amma sauran matan ko akwai sauran matan to akwai masu mutunci a ido. Sai Gwaggo Asma'u, yaranta huɗu, Aisha, Zainab, Fatima da Khadija, duk mata ne, amma fa ba ta da kirki ko kaɗan. Duk wannan abin zaman lafiyar gidan muke ba su.
Duk wannan abin zaman lafiyar gidan muke ba su haushi dan su sun kasa zaman lafiya saboda kishin juna da suke, amma mama da anti mama ba ma bambance 'ya'yansu don dukkansu akwai kyau kuma farare. Baffa ma fari ne shi yasa halittun gidanmu sai kallo. Duk da sauran ma haka suke, musamman gidansu babban yaya, dan Umma buzuwar Chadi ce kuma iyayenta can yankin Larabawa suke. Alhaji Baffa mutumin Nijar ne cikin tsantsar Sahara, amma sauran akwai sirki saboda aure aure da mazajensu suke. Mama sunanta Halima, Shuwa Arab ce yar Chadi, mace ce ita mai zafi, shi yasa kaf gidan ba mai wasa da ita. Sai ma yanzu da jikoki suka fara tasowa dole ta saki fuska. Ni ce dama mai janta kuma cin ubana take kamar dama hali ya san wuri. Kamar dama hali ya san wuri. Abba da mama halin su guda wallahi, komai kamar haɗin baki suke yi da shi duk da ba zama yake ba. Haka anti mama sunanta Halima, Bafulatana ce sosai, dan in tana yaren su sai ka ɗauka a ruga take. Mace ce ita mai haƙuri da kirki, haka 'ya'yanta, dan ta iya tafiyar da kowane mara jin magana. Ba ma ya nuna soyayya da take yasa a ɗakin ta ma nake, kuma ita kaɗai ke cewa na bari na bari nan take, amma ko babban yaya sai mun kwafsa nake bari. Zama mama da anti mama abin ba a cewa komai. An ce harshe da haƙori ma ana samun saɓani, to su suna sarrafa nasu. Ba na ce na taɓa jinsu suna faɗa ko da hararar juna ba. Babban mutum ne shi mai aƙida, dan ahali suna, don haka baya wasa. Ina ga kamar dama an san hali aka haɗa shi aure da mama, sai dai fa akwai kirki, ya bambanta da sauran yan uwansa. Su kam sai a hankali wallahi, ko dan dama ba a fara rayuwar birni ba da wuri ba. Oho oho musu, daga su har 'ya'yansu suna da matsalolin gaske. Kaf ɗinmu a layi ɗaya muke saboda filayen Alhaji Baffa ne ya mallaka wa kowa, shine suka gina. Mu ba masu kuɗi ba ne amma muna da rufin asiri. Gashi Baffa na aiki, staff ne shi a kamfanin Fanta. Haka siya Sadiq suka duka suna aiki, shi yana ma Lagos. A tsarin kaf familin mu da wata kowa da abin da zai aje tunda suka fara aiki, kuma ba a taɓa samun matsala daga gidanmu ba, sai dai sauran. Shi yasa suke shan zagi wajen iyo, ba ta ragawa ɗa bare iyayensu. Dama sun fi shiri da ummansu babban yaya, dan goya iyo ne kawai ba ta yi, amma har yanzu ita ke mata wanki ta mata kitso. Shi yasa duk su ya Ruma, ya Aziza da ya Miro kenan suke shan zagi. Za ta ce ba su iya komai ba, sangartattu, ba su iya komai ba sai ɗinki da ɗaurin zoɓo. Iyakar su ce mata ai shi ma sana'a ce. Bayan shekara 2 na ƙara girma a kan na da. Muna tsakar gida, ya Ruma na min kwalba don kaina baya kitsuwa. Babban yaya ne ya shigo. "My life." Bincike kan na tashi da gudu tun kan ya karasa shigowa. Na bisa bakin ƙofa, rungume shi ne, "Gani nan my life." Roƙo ne ya muka shigo ciki, kaina ya shafa. "Kitso ake miki?" Girgizawa na. "Okay, je ki a gama ki zo ki raka ni wani wuri." Da sauri na cika shi, na je na zauna. Kamo hannunta na dora a kai na, "Ci gaba kin ji, ya ce unguwa za mu." Kallonsa ta yaro mata tana dariya. "Babban yaya, mu sai ina kuma aƙida, mu sai ina kuma kai da life ɗin taka yau an shirya kenan?" "Eh to mun shirya yau, zan ce za ta raka ni, zance za ta raka ni kai, amma ina murna an samo mana yaya kenan." Murmushin nan da yake yi da kyar ya sakar mata. "An samo muku, amma ba yanzu ba, auren sai nan da shekara 2, daidai da naku ni ma zan yi." "Shikenan babban yaya, Allah ya sanya alkhairi ya kai mu lafiya." Kalla mata tsunkuli ne, "Ni dai ki min kitso na, sai zuba kike kamar famfo ya lalace." Ba shiri suka yi dariya, nan ya wuce. "Ku gama, bari na ga mama." Gashin ta ja. "Wallahi ki kiyaye ni Nana, ko na miki mara kyau. Kalli yadda kika tsunkule min fata." "To ki yi haƙuri." "Au, haƙuri ma zan yi." Dariya na mata. "To yi haƙuri." Kwafa ta ci gaba. Ƙofar ɗakin ya ƙarasa. "Assalamu alaikum mama." "Amin wa alaikum assalamu Habibu, shigo mana." Shigowa yana durƙusawa. "Ina wuni mama?" "Lafiya kalau Habibullah, ya umman naku?" "Tana lafiya, ta ce a gaishe ki." Ina amsawa. "Zauna mana." Cikin sadda kai ya zauna. Bai yi magana ba sai da ta kalle shi. "Habibu, ya dai kake ta murmushi?" Ƙeyar sai shafa. "Damar fita zami da Nana ne za ta raka wurin yarinyar da nake dan neman aurenta. To shine sai ka zo ka tambaye ni. Ai kai ma kanwar ka ce, ga ta can ta sa rumoyi sai ta mata kalba ƙananu irin wadda ake yowa a Sabon Gari." Dan san murmushi ya yi, kumatunsa ya lotsa. "Ai Nana akwai daruwa ma." Baki ta kama tana jijjiga kai. Na fitar hankali ma dan ma uwar tata yau bata nan, ai da yanzu gidan nan yana nan kamar an kunna rediyo.
Oh, anti mama ba ta nan? Eh, ta je Dutse, ana bikin ɗan ƙanin babansu, shi can ƙanin babansu shi can yake zaune da iyalansa. Okay, Allah ya dawo da su lafiya, amin. Burin burum na bankaɗo labulan. Darling yaya, an gama. Okay, mu je. Dakatar da shi mamatai. Kai Habibu, tsaya, kalle ta fa, haka zaka fita da ita? Ke wuce ki watsa ruwa ki sa wasu kayan. Kafin mama ta kai aya na kai uwar ɗakanta, dama akwai bayi cikin ciki. Wanka nai da sabulu, ba zancen fita dan ma fatar ba nunawa take ba. Mai kawai na goga, na zakulo rigar da aka ɗinka min kwanaki ta atamfa na zura, na rasa mayafi, na buɗe wajen kayan mama na ɗauko ɗan kwalin a bayarta na fito, sai sauri nake. Kai darling sis, kin yi kyau. Goshi Umma ta dafe, amma da alama makaho ne kai ko? Kalli yadda take kyalli kamar ta shafa man gyaɗa, amma ka ce wai ta yi kyau. Ke kyalli, ke kyallari, wuce mu je a goga wannan man, a goge wannan man. Ta sa ni gaba ta zuwa ɗakin wani towel ƙarami ta sa ta goge min man ta, sannan ta shafa min powder, ta naɗa mini gyalen. Duk saukar da yayi sai da kitso na ya zarta shi. Haka ta bari na fito. Baki ya kama, ba magana yanzu darling sis, Allah ko ba magana yanzu darling sis, Allah ko darling yaya mu je. To mikewa daidai mama na fitowa kan sai dukar mun tafi mama, a dawo lafiya, a gaishe da yar tamu, kuma kai hankali da wannan kartaba da kai a wurin mutane. Kafa na fara bugawa a ƙasa. Ni din ke din na san ba abin arziki da ke ne da ke ba. Tarar maganar yayi yau za ta yi mama zama tai to ga ta ai. Ta fitowa muka yi, na sa takalmi na hafka ba baki ya makafar das. Fita muka yi ta can ɓangaren iyo muka bi, sai ɗauki mashin ɗinsa. Tun daga nesa take kallon mu, muna ƙarasowa ta ce su kayya da kulla ina, su kayya da kulla ina aka nufa kuma? Hararta na, wallahi iyo kin fiye sa ido, in ban sa ido ba hanci kike so na sa ki ji min yarinya. Dariya nai, babban yaya yayi murmushi dan shi dariyarsa ta siyarwa ce, baya wa kowa ita. Ki sa idon ki iyo, zan ce zan raka sweetie yaya. Haɓa ta riƙe tana taunar goro. Kai Habibullahi, kai Habibullahi, yanzu da wannan zabayar zaka wurin budurwa salon ta razana ta. Zabura ne kan bala'i iyo, ni ce zabaya ko da yake ba na ji haushi ba, ai kalar mu guda daga suna har fata da jiki. Haɓa ta tare da bayan hannu. Allah ya rufa asiri, kala da shawara. Kalle ki fa, muddin ka je da wannan sai kowa ya gudu saboda ga dodo ko to budurwar ma in ba ta min ba canza ta za a yi ko daɗin yaya. Numfashi ya ja, zancen ki hakkun baby, kin ji ko? Don haka kika ki sa saba wa tsohuwa. Fata zan sa don uwa ki Halima karama, a yi dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Ku wuce ku ban wuri, ni kin dame ni. Mun tafi tsafuwa ta tsoffi, ni in nai tusa a ba wuta za ta hura ba, gobara za ta haddasa. To ka ji dai ke, ka ji dai kai Deli, sai kai hankali kar da soya ka. Murmushi ya matso kusa da ita ya rage murya. Ai iyo in dai ita za ta soya ni ba matsala. Hangame baki tai tana ɗora hannuwanta aka kai, yau ina ganin rayuwa, ku tafi ku bani wuri. Dariya muka ya kama hannuna muka wuce ina mata gwalo. Kai ta girgiza, Allah ya shirye ki nana, kai ma ƙato da kai, Allah ya shirya ka. Mashin ɗin salifan tsuntsun tsuntsun soyayya muka hau tun daga gareji muka fito tare da tare. Dama ya sa bakin gilas ɗin nan mai tsorata yara, bai tsaya kula kowa ba muka wuce. Ina kallon yaran gidan kawu Iro na hararata, dama su akwai gulma. Mun yi tafiya mai nisa sannan muka zo wata unguwa. Unguwar sabuwa ce. Gidan da muka tsaya mai mugun kyau, babba da shi. A bakin gate din yayi fakin sannan ya kwankwasa. Mai gadin ya fito ya washe baki yayi, a'a Alhaji ne, ka Alhaji ne, ka shigo mana, ya zaka tsaya a nan kuma? Hannuna kama hannuna ya muka shiga, sai kallo na mutumin yake kamar zai faɗi. Fakar idon yayi ne na galla mai harara ina zaro mai ido. Sauran ɗauke kai yayi yana musu da baki. Ban gane dai me yake cewa ba. Har wajen wasu kujeru ya kai mu. Alhaji bismillah, bari na kira Hajiya. Ya juya da sauri zuwa cikin gidan. Zama babban yayayi na zagaya bayansa, na ratayo wuyansa, na kwantar da kaina akan wuyansa. Hannu ya miko ya shafa fuskata. Lafiya dai ko? Lau yaya, barna haka. Dama na ce ki sake ni ne. Dan murmushi ne daidai wata murya na sallama. Dagowa yana amsawa. Kujera ta zauna yana ta kujera ta zauna tana yanga. Habibi na, sane da hanya. Yau waya kike, lafiya? A da bakuwa ka zo min ne? Sai a sanar na juyo da kaina gare ta. Ina wuni? Subhanallahi habibi na, ina ka samu wannan? Ka sake muka yi muna kallon ta dan ba mu gane irin zancen ta.
Inda zancen ta ya sa gaba ba. Lura ta ban gane ba sai ta kamo hannuna da ke wuyansa. Na ganta kyakkyawa ne. Murmushi ya kanwata ce a gabanta ta tsaida ni kamar mai neman wani abu a jikina take kare min kallo. Janye hannuna ne na koma gabansa na riƙe mai hannu. Gefen sai maida ni na kwanta da kaina a kafa kafadarsa. Ya makarantar, Hajara? Fari tai da ido tana gyara wuyan riga cikin iyayi. Lafiya lau Habibi. Wannan kanwar taka ba ta da yarda ko? Ba wani rashin yadda, tsabar salo ne wannan. Butsararriyar ke ce dai kike sa'a abin bai zo kanki ba. Yar dariya ce. A ka bar min ita mana, zuwa anjima ka zo ka ɗauke ta. Kafin ta kai ayar maganar ta na ɗago har gyale na na faɗuwa. Gashi na ta kalla. Kai Habibi, yar kankanuwa da ita kuke mata ƙarin gashi? Murmushi yana kama kitson. Cikin ido na yake kalla. Hajara, wannan gashin real ne, haka yan gidanmu suke, musamman ma yan gidansu. Wani dam kirjinta ya buga nan da nan ta ji tashin hankali na shigarta. In ta fahimta yana nufin ba yar gidansu bace. Waro ido tai. Ba dai ita ce Nana ba? Yawwa, kin fahimta kenan, ita ce Nana ruhin yayanta. Wani kallo ta masa, shi bai ma san tana yi ba. Maganar daga zuciyarsa take fitowa zuwa sarari. Ganin bai ma san me yake faɗa ba yasa ta barin zancen, ta yi murmushi kawai ta bar abin a haɗuwar jini ne dan yarinyar ba tsayarwa ba ce. Amma Habibi, maganar mufa. Ido cikin ido na kalle ta, amma hararta nake da kuma kula da kyau. Kansa na koma da shagwaba. Ni ba zan zauna ba, gida zan tafi, zan je Islamiyya fa. Ni na makara. Ya sayyadi ba tausaya min zai yi ba, cuɗa ni zai yi. Oke kanwar mu, na fahimta, sai ku tafi tare. Shiru nan ina kallon wani wurin, hirar da ban san kanta ba suke. Shammatar sanai na galla masa mintsini. Saurin gyara zama yi. Kai kai kai, kika tsunkule ni? To ka tashi mu tafi, ba ka ji ana kiran la'asar ba? In na je makaranta a latti duka na za a yi. Na karashe maganar zan yi kuka. Saurin tashi yayi yana gyara gyara mayafin kaina. Kallon ta ya za mu wuce Hajara, ba na son a dake ta. Kugu na kama, kai ka ce wata sa'ar su ce kamar gaske. Darling yaya, kai ma fa lakaɗa ta kake kamar jaka. Yaya, kai ma fa lakaɗa ta fa kake kamar jaka. Eh mana, in ban lakaɗe ki ba so kike ki girma a sangarce in kasa tankwara ki? Kamar wadda ta gane me ya ce. Na ji dai, mu je. Sakare shi tai tana mamaki, kamar ma ya manta tana wurin. Wannan sunan kuma wai darling yaya fa, shine kawai ya tsaya mata a rai. Kama hannunta yana juyawa gare ta. Mun wuce Hajara, ki gaida yan gida. Numfashi ta ja. Ku dan tsaya ina zuwa. Ta wuce ciki, ba jimawa ta dawo ɗauke da leda. Ga wannan kanwata, ki gaida mutanen gidan. Karɓa nai, na gode. Nan ta rako mu har waje, muka hau mashin din muka wuce gida. Ciki ta koma, amma ta rasa wani tunani za ta yi har yayarta ta lura da ita. Gyara zamanta ta janye littattafan gabanta, ta kira sunanta. Lafiyan ki kuwa, Hajara? Ajiyar zuciya ta ja tana gyara zamanta. Wallahi sis ko wani abu ne ke damuna, na ma rasa wani mataki zan dora abin. To wani abu ne wannan kuwa? Ba na ce miki Habib ya zo da wata kanwarsa ba? Eh, haka ne. To gaskiya da ƙyar ɗakin su ɗaya a yanda yake nunawa, dan yarinyar nan kamar tana da wani babban matsayi a cikin rayuwarsa. To shine me? Ko ɗaki ɗaya ko ba ɗaki ɗaya ba sai me? Na ji kin ce yarinyar na san dai ba ta kai ki ba ko? Kai ni kuma sis ba ta fi shekara 12 ba ko 13. Tsaki tai. Shine kika bi duk kika ɗaga hankalinki. Dama yara ai sun gaji haka, dole akwai wanda ya fi wani haɗuwar jini a 'yan uwansu. Ko mu a nan gidan ai haka ne, kin san dai mu ba a mana kishiya, don haka ki nutsu kawai. Amma ko auren shi kika sai kina ja baya da ita, sannan a gaban shi kina nuna mata mugun so, za ki ga ta rage shiga jikinsa da kanta da kanta. Hikimar hakan sai ki shiga gidansa za ki sani. Wani dan ihu te kai, amma na gode wallahi, da na rasa na zan saka kaina. Wani irin juya kai tai tana wani irin juya kai tai na yan duniya. In kika shiga su duhu ki nemo mu, za mu feto ki daga cikin haske. Tafawa suka yi. To shikenan, ai na ɗau haske, bari na je, za mu fita da momi. Ku dawo lafiya. Ta tashi ta fita. Suna shigowa layi a ƙofar gidansu ya tsaya da gudu na sako na shige. Muna shigowa layin a ƙofar gidanmu ya tsaya, a ƙofar gidansu ya tsaya da gudu na sako na shige. Umma na wanki na ɗane bayanta. Oyoyo umma na. Dariya ta tana ɗauraya hannunta. Ɗagowa ta tana riƙo ni. Yanzu na aika a kira miki, aka ce kun tafi da yayanku. Eh umma, zance muka je. Lallai, to sannun ku, ina yake? Assalamu alaikum. Ga ni nan umma, me zaki bani? Uwa ka zan baka, dama Yusuf ne ya zo neman ka. Kan yayi magana na yi.
Umma, ga tsarabar nan ki cinye, na tafi ni in sa uniform, lokacin Islamiyya yayi. A tsaya ki kai wa 'yan gidanku, ai naku ne, ni ba na cin waɗannan abubuwan kin sani. Kai mai data inda ka ɗauko ta. Kan sai dafa, na dube shi, baka da lafiya babban yaya? Harara ta yi na cewa Umma, to Umma na tafi, in kin yi murjin taliya zan zo na karɓa. To shikenan, ki kai da maman taku. Hannunsa na kama muka fito, a kafa muka karasa. Da yara Ashiru muka haɗu saboda jan magana. Na kalle shi, kai yaya, wallahi wannan wuyar rigar ta yayi girma, telan bai ma iya ba. Kama baki ya tsaya yana kallo na, hannu ya miƙo zai kama ni, sai na daka ki wallahi. Hararsa babban yaya yayi, kai bar nan. Allah babban yaya, to a gaban nawa zaka duke ta? Wucewa yana kwafa, ai zan kama ki ne, zai tafi ai. Gwalo na faki idon yayi na masa, wato gwalo kike masa ko ke kin raina uban kowa. Allah babban yaya, ban raina kowa ba, kawai wasa nake. Sai ki dage, sai ki dage, wata ran wani ya sa ki jinya aiko. Daidai muna shiga cikin gidan da sallama, mama ce ta amsa, suna zaune a baranda da bakuwa. Sane da gida mama, kun dawo Habibu? Eh mama, ga ta nan za ta tafi Islamiyya. To je ta sa kayanta dan yara duk sun wuce, ita kadai ta rage. Suna magana na fito, ko ta kan ledar da na ajiye a gaban mama ban bi ba. Dalin yayi ban biyar biyar, sai ka ce wata yar tsana. 10 to ga dai 20, ki maza karki tsokani kowa. Na maka alƙawari ko babban yaya. To aje, na tafi mama, a dawo lafiya. Ne waje da sauri, mama na wuce sai an jima. To shikenan Habibu, Allah ya kai ku lafiya, kai mu lafiya. Ya fita. Wannan matar kamar idon ta zai faɗo sai kallonsa take da gani munafurci na cinta, munafunci na cinta ne. Dama dillaliya ce, an kware a wannan fannin. Bata ce wa mama kala ba dan ta santa ba ta yadda da irin waɗannan maganganun na gulmar wasu. Kayan da za ta siya kawai ta ɗauka, sannan ta bata kuɗin ta dan su mama ba su yadda da bashi ba. Daga nan gidan bata wuce ko ina ba sai gidan Gwaggo Asma'u. Tana ganin ta ta fara washe baki dan ba su da maraba dama gun gulma. Wurin zama ta kawo mata, sannan ta kawo mata ruwa. Kujera yar tsugunni ta jawo ta zauna. Hajiya ta sallah, dama ana ganin ku. Wanda take kyankyama ta aje ta yi gyatsa. Ga muku Hajiya Asma'u, ya gida, ya yaran da mai gida? Wani taba baki, wani taba baki. Yara na nan, shi ma yana nan. Ya kasuwar ba? Gasuwa ga ta da kyau, ga kaya sabon ɗauka ki kwasa, na kaiwa waccan gidan yan uwanki duk sun kwasa. Oho, sai dai kike da kika kai musu suka ɗiba, sannan zaki kawo min sauran. Kwantar da hankalinki mana, ba saura na kawo miki ba, naki daban dama na kwasa, har da yan matan ma na kawo musu humra ta musamman. A to shikenan, miƙo min su na zaɓa, miƙo min na zaɓa musu. Tana kwasa ne ta sallah ta kalle ta, gulma na sakar ta na sakatar ta. Baki ji ba ma'u? Ina jin ki ta sallar da tsegumi ne, da tsegumi ne ba ma kuwa.